Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 29. Za mu fita in ta kasa fitar da insha Allah ɗin, maganar ta tsaya kamar wadda aka shaƙe. Hannu ta sa a wuyarta ta riƙe da ƙarfi, tana jin yadda wuyar nata ke mata raɗaɗi kamar ana zara jijiyoyin wajen. Nan take ta fara hawaye sirara masu ɗumin gaske. Ganin haka yasa yarinyar ta riƙo ta tana faɗin, "Ki daina wahalar da kanki, babu wanda ya taɓa shiga daular mutuwa kuma ya fita. Rayuka sun fi ƙirga suka zo nan kuma suka tafi lahira kamar ba a yi su ba. Abin da nake so da ke kawai yanzu ki shirya, daga yanzu kowane lokaci za a iya samun mai son wani abu daga jikinki." Ita dai Rimsha gaba ɗaya ta kasa magana, sai hawaye take masu zafi saboda raɗaɗin da wuyar take mata. Rarrafowa ɗayar yarinyar mata ta ƙaraso wajen su, suka zuba wa Rimsha ido, yayin da ita kuma Rimsha take ƙoƙarin ceto muryanta don ta samu ta musu magana. Almost 30 minutes suna a haka, sannan Rimsha ta samu sauƙi daga shakan da aka yi wa wuyarta. A hankali murya ciki ciki ta ce, "Wayyo, na shiga uku na." Da sauri suka riƙe ta suna mata sannu. Shiru ta ɗanyi kafin ta iya furta, "Zan sha ruwa." A taƙaice yarinyar da suka samu a ɗakin ta ce, "Kullum sau ɗaya suke kawo min abinci da ruwa, kuma already sun riga sun kawo na yau na cinye, sai kuma gobe. Na haka ki yi haƙuri kawai." Shiru Rimsha ta yi tana mamakin me ya hana ta iya kiran sunan Allah, kuma gashi tana iya faɗi a ranta, amma a fili ta kasa faɗi. Kallon yarinyar da aka kawo ta tare da Rimsha yarinyar da suka samu a ɗakin ta yi ta ce, "Ya sunanki?" Da sauri yarinyar da aka kawo su tare da Rimsha ta ce, "Sunana Kausar." Yanayin yadda ta yi magana ne yasa yarinyar ta ce, "Amma ke ba Bahaushiya ba ce ko?" Kiɗa mata kai Kausar ta yi kafin ta ce, "Eh, ni Bayarbiya ce." Jinjina kai yarinyar ta yi kafin ta ce, "Ni kuma sunana Aliya, amma mamana tana kirana da Aila. So kawai kuma ku kira ni da Aila ɗin, ko ba komai zan iya samun dama in rinƙa tuna mamana." Sai lokacin Rimsha ta sanya musu baki a cikin maganar da suke ta ce, "How many days have you been here?" Girgiza kai Aila ta yi kafin ta ce, "Good 3 years." Zaro ido waje Rimsha ta yi, ta ma kasa magana, ta yi shiru ta koma ta jingine da jikin bangon ɗakin tana jin matsanancin ciwon ciki saboda yunwa. Haka da dafa cikinta da hannunta duka biyu tare da rintsa idonta gam tana matsar ƙwallon dole. Zuba mata ido kawai su Aila suka yi, ba su da wani hanya da za su iya taimaka mata face su zuba mata ido kawai, don su ma taimakon suke nema. Ba abin da Rimsha ke tuna sai Mom, Dad, Gogo da Jahan, su ne duniyarta. Yayin da time to time tunanin GAR yana ratsa tunanin su Jihan a cikin kwakwalwar nata. Haka suka zauna jigum-jigum, sai matsar kwalla take, wadda a halin yanzu sai ta yi da gaske ma ƙwallon ke fitowa daga idonta. Kano. Time ɗin ɗaukan Jeli a school yayi, Daddy ya ajiye duk wani aikin sa ya nufi school nasu don ɗaukan ta. Nan ya ji tashin hankalin da bai taɓa jin makamancinsa ba. Uncles ɗin su Jeli sun shaida masa Jeli bata zo school ba ma yau. Lokaci guda ya ga duniya na juya masa. Dafa kansa ya fara neman layin su Zuwaira don ya ji ko dai ta koma gida. Bugu ɗaya Zuwaira ta ɗauka, muryarsa har rawa yake, sai haɗa words yake wajen tambayar ko Jeli ta da gida. Cikin girmamawa Zuwaira ta ce masa, "A'a, bata dawo ba." Sake wayar yayi a ƙasa ta tarwatse a wajen. Dafa kansa yayi yana tunanin irin abubuwan da suka yi da safe. Tabbas akwai matsala. Kasancewar shi daɗin Jeli ƙaramin abu yake iya birkita shi, hakan yasa numfashinsa ta ɗauke ya zube ƙasa. Kafin ya kai ƙasa uncles su Jeli suka riƙe sa suna faɗin inna lillahi. Da sauri suka yayyafa masa ruwa. Dogon numfashi ya ja tare da sauke a hankali ba tare da ya buɗe ido ba ya fara sumbatu kamar zarare. "Why Jeli, why zaki wa daɗin ki haka? Daman tunda na ga irin yadda muka rabu da safe na tafi. Gabana na faɗuwa na je office, ina ta tunanin anya lafiya kuwa, ashe dai ba lafiya ba. Dan Allah Jeli ki dawo, na yi alkawarin sai dai komai ya faru da ni amma ba zan taɓa aura miki wanda baki so ba. Dan Allah ki dawo, tabbas na miki alkawari Imran zan aura miki." Haka daɗi yayi ta sambatu. Sosai uncles su Jeli suka tausaya masa tare da lallaɓa shi da bashi baki. Da ƙyar suka samu yayi shiru, amma ya kasa miƙewa ma bare kuma a ja ga tuƙin mota. Wani uncle ɗin su Jeli ne ya ja sa a mota suka wuce gida. Dan ko magana daɗi ya kasa yi. Yana bala'in son Jeli fiye da tunanin duk wani mai tunani. Ita kaɗai gare sa saboda ita ya ƙi raba ya raɓar kowa. Kuma ya ƙi yin wani aure. Ita ce duniyarsa, ita ce kaɗai yake ɗaga ido ya kalla, ya ji daɗi a rayuwarsa. Ita ce farin cikinsa, komai nasa. Baya jin zai iya rayuwa a duniyar nan idan har bai ganta ba. Sai fita da sauri-sauri numfashinsa ke masa har suka isa gida. Fita motar ma ya kasa. Sai uncle ɗin ya taimaka masa har zuwa bedroom ɗinsa, ya kwantar da shi a saman gado. Uncle ɗin na ƙoƙarin gyara masa filo kenan suka ci karo da farar wasiƙa da Jeli ta ajiye. Cikin sauri uncle ya ɗauko takardar ya buɗe tare da miƙa Daddy. Daddy jiki har kyarma yake wajen ansan takardar ya fara karantawa kamar haka. "I love you my dad, I love you my world." Dogon numfashi Daddy ya ja da ƙyar iya cewa, "Ina wayata?" Da sauri uncle ɗin ya ce, "Wayar ta fashe ai, tana cikin mota." Shiru Daddy ya ɗanyi kafin ya ce, "Yanzu na tabbatar da zargina, da gaske guduwa Jeli ta yi, ba sace ta aka yi ba, tunda har wasiƙa ta ajiye min." Shiru uncle yayi yana mugun jin tausayin Daddy, dan tun Jeli na da 5 years uncle yake karantarwa a school ɗin nasu, ya san irin soyayyar da ke tsakanin Daddy da Jeli, ya san irin son da Daddy ke wa Jeli.
Sun yi shiru dukansu. Uncle yana son ya koma amma ya kasa faɗa wa Daddy zai koma saboda tausayin da Daddy ya bashi. Suna cin wannan halin kenan Doli ta shigo ɗakin tana yar kuka saboda ita ma ta san lokacin dawowar Jeli daga school yayi, shi yasa ta zo mata oyoyo. Ba ƙaramin ƙara wa Daddy tashin hankali Doli ta yi ba. Lokaci guda ya ji ƙarfi ya zo masa, cikin hanzari da kuzari ya miƙe ya nufi waje. Ba ƙaramin mamaki uncle ya sha ba ganin Daddy ya miƙe da kuzarinsa kamar ba shi ba. Da sauri uncle ya miƙe bi bayan Daddy. Daddy da kansa ya ja motar kai tsaye sai police station. Ya je ya shiga da report akan batar Jeli din. Sannan ya wuce ya sauke uncle a school. Ya zarce gidan rediyo su ma ya sanar da su. Daga nan ya fara neman ta kansa a cikin garin Kano. Gashi wayarsa ta fashe bare ya nuna wa jama'a hotonta. Wani zuciya na ce masa ya sanar da Imran, wani zuciya kuma ya ce masa a'a, ya ƙyale su tunda exam suke, kada ya hana shi rubuta exams nashi. Gashi kuma exams na ƙarshe suke, kar ya samu matsala, gwara kawai ya ƙyale sa tunda sun kusa dawowa, sai sun dawo kawai. Haka ya rinka sake-sake a ransa yana yawan neman Jeli a cikin Kano. Bai taba kawo a ransa ta fita garin Kano ba, shi yasa bai yi wani yunkurin neman ta a wajen Kano din ba. Kaduna. A kawo direba ya sauke su Jeli. Nan fa Jeli ta ga duniya, don ko da ta fito daga motar ta kasa gaba ta kasa baya. Ta tsaya shiru a bakin hanya. Ita dama ana ta tunanin idan ta zo Kaduna kawai gidan su Imran za ta gani sai ta shiga, amma sai ta ga akasin haka. Tana tsaye tana ta kallon jama'a da ke ta harkan gabansu har rana ya iso inda take. Ganin rana ya iso inda take ne yasa ta tsallaka titi ta fara tafiya da kafarta wadda bata san ina ta nufa ba. Tana rungume da school bag ɗinta. Sosai ta yi tafiya tsakaninta da Kawo har ta fita daga cikin jama'a ba tare da ta ankara ba. Tafiya kawai take, bata san inda ta dosa ba. Bata farga ba sai jin ta yi an damƙi jakar da ke hannunta ta baya. Da sauri ta juyo tana kallon su. Matasa ne su biyu. Cikin tsawon da ya riƙe jakar ya ce, "Kawo ta nan." Yan wage-wage ta yi, sai lokacin ta lura da ta bar cikin mutane. Rai a ɓace ga yunwa na damunta ta ce, "Bag ɗinka ne da zaka ce na kawo?" Matasa ne biyu tsaye, kai da ganin su kaga yan buguwa. Dan bakin nan nasu bakin kirin kamar gawayi saboda shaye-shaye. Sannan ga wani askin yin iska da ke kansu, sun bar dada a tsakiyar kai. Wanke ta da wani wawan mari ɗaya daga cikin su yayi. Ɗayan kuma ya fisge jakar, suka hankaɗe ta ta faɗi ƙasa, suka kwasa a guje suka bar wajen. Kuka ta sa mai sauti tana faɗin, "Wayyo Allah daddy na." Da ƙyar ta iya miƙewa zaune tana kuka tana kiran dadinta. Yayin da shi kuma daddy ke can Kano yana haukan neman ta lungu da saƙo. A wannan halin wani babban mutum mai ɗan yawan shekaru ya zo wajen ya same ta. Irin mazan tashan nan ne marasa mutuncin nan, ɗan kallo ɗaya zaka wa face ɗin shi ka gane hakan. Kallon tsaf ya yi wa Jeli, nan take ya fara washe baki. Kusa da ita ya zo ya tsaya yana faɗin, "'Yan mata, me ke a nan kuma?" Shin kuka da muryar shagwaba ta ce, "Wasu ne suka ƙwace min school bag ɗina." Murmushin mugunta yayi yana faɗin, "Ayya, sannu ko, yanzu dai to tashi mu je gidana na baki wani jakar." Jin ya ce zai bata wani jaka sai ya sa ta yunkura tana ƙoƙarin miƙewa. Cikin sauri ya sa hannu yana ƙoƙarin ɗaga ta. Askwana ta ja baya cikin tsiwa ta ce, "Don't touch me." Ko a jikinsa bai damu ba ya ce, "Okay, to tashi da kanki." Ba musu ta miƙe, sai shagwaba fuska take tana turo baki. Shi kuwa mutumin sai murmushi irin na 'yan bariki yake. Ya nuna mata hanya wani 'yan lungu ya ce su je. Ba musu ta wuce ya bi bayanta, sai washe baki yake yana murmushi irin na 'yan bariki. Yayin da shi kuma daddy bai dawo gida ba sai 2 na dare. Da ƙyar yake iya jan kafarsa ya shiga bedroom ɗin shi. Nan ya samu Doli saman gado sai kuka take. Ba ƙaramin tayar masa da hankali Doli ke yi ba. Dan iya ganta sai ga kamar Jeli na zaune a gefenta. Yau daddy ya kasa cin abinci ma bare wani zancen wanka. Yana shiga bedroom ɗin Doli ta taho da gudu ta haye jikinsa tana yar ƙara. Runtse ido yayi ya wuce ya je ya sanya ta cikin keji, sai kuka take amma ya share ta kamar bai ji ba. Ya wuce ya dawo ya zauna saman gado. Ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin mafita. Ta ina zai fara neman Jeli gobe? A wajen zaune ya kwana, kamar yadda ya ga rana haka ya ga dare. Babu alamar bacci ko kaɗan a idonsa. Ana kiran sallan asuba ya fice daga gidan. Ko wanka bai samu daman yi ba. Yana yin sallah ya wuce police station don ya je ko an samu wani information a kanta. Kwata-kwata ya ma manta da wayarsa, bai kai ta gyara ba. Ko da ya je police station ba wani information, haka ya wuce neman ta lungu da saƙo, ko abinci bai ci ba don baya jin yunwa ko kaɗan. Ba zama ya yi cikin gari kawai yana neman ta. Kaduna, Afiya. Zaune Afiya take a cikin department ɗinsu na Department of Law. Ta yi shiru tana latsa-latse a wayarta. Jikinta sanye da atamfa, riga da skirt, ɗinki ya kama ta sosai. Ya bi shape ɗin jikinta ya zauna yayin da ta yi ɗaurin ture ka gatsiya a kanta, ga uban attachment da ta zubo har baya kamar gashinta. Sai faman turbuna fuska take. Baki ɗauke da sallama Rufi ta ƙaraso wajen tana wani murmushi kamar ba na lafiya ba. Hannu ta miƙa Afiya suka gaisa. Afiya na faɗin, "Ina su Amal?" Amal tana tare da Mansur. Ita kuma Anisa ta je sayan drinks. Rufi ta bata amsa. Shiru Afiya ta yi, bata sake magana ba. "Afiya, akwai wani alhajin da ke son magana da ke, ya takura min. Dan Allah a wannan karan kam ki yi haƙuri ki bashi dama shi kam. Na san halinki, yanzu zaki iya cewa ba haka ba. Shi yasa tun kan ki ce Nake neman masa alfarma. Ɗaura fuska Afiya ta yi kafin ta ce, "Rufi, kin dai san bana son irin haka ko? Karatu na zo yi school ɗin nan, ba kula samari ba, bani da lokacin ɗa namiji a rayuwata ta yanzu. Idan kuma na gama school, kin san zaɓi na mutum ɗaya ne, Prince Nawid, duk da ban san shi ba. Ban san ina zan gan shi ba, ban san wane ne shi ba, amma dai shi nake so. Tun ranar da na fara ganin taimakon da ya yi wa wata mara lafiya a TV, daga ranar ya shiga raina, bana ganin kowa sai shi. Shi yasa ma bana kula maza, kin san hakan. Da haka kada ki sake kawo min zancen wasu mazan, bana so." Yar dariya Rufi ta yi kafin ta ce, "To shi kuma TGA ɗin fa, ko kin daina son shi ne?" Guntun tsaki Afiya ta ja kafin ta ce, "Ina mutuwar son shi mana, amma tun da na san ba samun sa zan yi ba, ai dole na kama Dahir. Mutumin da bature ne, bai san Najeriya a ido ba, sai dai a suna, kuma Kiristan ne fa, wa ya sani ma ko baya son baƙaƙen fata. Ko ya tsani musulmai, kin san fa turawan nan haka suke, ba sa son musulmai da kuma baƙaƙen fata." Dariya Rufi ta yi kafin ta ce, "Wallahi kuwa muna wahalar da kanmu wajen son turawan nan, gashi mafi yawancin su ba son baƙaƙen fata suke ba, sannan da yawa daga cikin su ba sa son musulmai da addinin musulunci ma baki ɗaya." Afiya na ƙoƙarin yin magana Umaisha ta ƙaraso wajen, bakinta ɗauke da sallama. Afiya da Rufi har suna haɗa baki wajen amsa mata sallamar. Kusa da Afiya ta tsaya, sai faman kwaɓa fuska take tana turo baki kamar biro. "Lafiya Umaisha ke kwaɓa fuska haka?" Cewar Rufi, uwar son jin gulma. Ƙara turbina fuska Umaisha ta yi kafin ta ce, "Wannan ya Akil ɗin ne mana, ya wani damu mutane da kira. Ni fa Anti Afiya yanzu bana son shi. Da ɗin ma soyayyar yarinta ne, yanzu kuma ina big girl kamata me zan yi da small boy? Ni gaskiya sai babban mutum irin mai 35 years ɗin nan." Sheƙewa da dariya Rufi ta yi tana tafa hannu tana faɗin, "Gaskiya Umaisha, yanzu ai ke ba matan yara ba ce, sai manyan alhazawa. Dama kuma gashi suna ta bibiyar Afiya ta ki kula su. Ke tunda irin su ne zaɓin ki, wallahi sai na haɗa ku kawai." Umaisha na ƙoƙarin yin magana Afiya ta riga ta da cewa, "Ke Umaisha, wallahi ki yayi kanki, ina raba ki. Tam. Kar ki kuskura ki bari ya Akil ya damƙe ki, kin san dai halinsa. Wallahi ina faɗa miki yanzu inda ya jima rabonsa da Najeriya nan, ina da tabbacin ya kusa zuwa." Dogon tsaki Umaisha ta ja kafin ta ce, "Ni fa a da ne ya min wannan iko da iskancin nasa, kuma na haƙura na biye masa. Yanzu ko wallahi bai isa ba, ina da 'yancin na yi abin da nake so, kuma babu wanda ya isa ya aura min wanda ba na so, yanzu na san me nake." Afiya za ta yi magana wayar Umaisha ya fara ƙara. An san wayar Afiya ta yi. Da mamaki ta ɗago ta kalli Umaisha. "Ke Umaisha, waye kuma basir ɗan damuwa?" "Yaya Akil mana, shi na sa basir kuma ɗan damuwa." Umaisha ta faɗa tana jan tsaki. Waro ido waje Afiya ta yi tana salati. Umaisha ta fi ƙarfinta. Ita kam Rufe hannun Umaisha ta ja suka wuce tana faɗin, "Ke dai Afiya ki zauna kanki ya kulle, ga ƙanwarki nan ta gane gaskiya. Mu je Umaisha, ke ba matar yara ba ce." Baki ga Afiya ke kallon Rufi da Umaisha har suka ƙurewa ganinta. Sannan ta dawo da kallonta kan wayar Umaisha da ke ta faman ringing. Bayan kiran Akil ya katse ne ta shiga binciken wayar da kyau don ta ga me Umaisha ke yi. Ko ta ina Afiya ta shiga a wayar sai ta samu message ɗin Akil, kama daga WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, duka messages ɗin Akil take cin karo da shi. Inda yake Umaisha zazzafar wani akan kar ta kuskure ya dawo ya samu ta yi wani abin da ba daidai ba. Sai kuma message na tambayar ta lafiya ba ta ɗaukan call ɗinsa tun last week. Sosai Afiya ta binciki wayar don ta ga ko dai Umaisha ta samu wani saurayi ne yasa ba ta son Akil. Amma ina, ba wani hiranta da wani namiji da ta gani. Akil ɗin dai shi kaɗai ne. Sosai Afiya ta sanya ƙwaƙwalwarta cikin tunanin me yasa Umaisha za ta ce ba ta son Akil yanzu. Bayan tun tana da 15 years a duniya take da son sa, bata taɓa cewa ba ta son shi ba sai cikin 'yan kwanakin nan. Haka Afiya ta rinka tunani amma bata samu wani solution ba. Gashi sai kira Akil yake ta kasa ɗauka dan bata da amsan da za ta bashi in ya tambaye ta ina Umaisha. Kuma ta san halinsa, yanzu tana ɗauka zai iya fara mata ruwan bala'i, shi yasa ma ba za ta ɗauka ba. Ranta cike da tunani ta tura wayar Umaisha cikin jakarta ta ci gaba da latsa nata wayar tana mamakin sauyawan Umaisha. Washington DC. Zaune suke a falon ƙasa da Daddy, Uncle Harry, James, TGA, John, Jay sai Michael da ya tada kai da cinyar TGA yana latsar wayarsa. Romeo ne kaɗai baya wajen, kasancewar shi daman bai cika zama a falon ƙasa ba. Sai hira su Uncle Harry suke cikin kwanciyar hankali, ga sanyin AC da daddaɗar ƙamshin air fresheners da ke tashi a falon gwanin ban sha'awa. Baki ɗauke da excuse wata kyakkyawar baturiya ta shigo falon, wadda idan ka ganta zaka ga kamannin Michael a face ɗinta. Jikinta na sanye da wandon jeans baki sai t-shirt, ta ɗaura fleece jacket a saman kayan nata wadda ya zo mata har gwiwarta. Babbar mace ce ba yarinya ba ce. Jin voice ɗinta ya sa Michael miƙe a sukwane, yayin da gaba ɗaya falon su ma suka miƙe suna kallonta da mamaki. Kallo ɗaya Michael ya mata ya kawar da kansa. Nan take face ɗinsa ya sauya kamar ba shi ba. Brown eyes ɗinsa suka sauya launi zuwa jijiyoyin wuyarsa da na kansa duk sun tashi. Cikin tsawa da ɓacin rai ya ce, "Get out before I open my eyes." Cikin sanyin murya James ya ce, "Please Michael, stop saying." Bai kai ƙarshen magana ba Michael ya daka masa tsawa mai firgitar da kwakwalwar mai sauraro. "Shut up, James."
Tashin sense a fusace James ya ce, "Are you mad, Michael? Are you hearing what you are saying?" Danƙo wuyar James Michael ya yi tare da haɗewa da wuyar tasa, ya shaƙe sa da ƙarfi yana kallon cikin idonsa. Ga jijiyoyin kan nasa duk sun tashi, sai zufa yake haɗa duk da sanyin AC da ke falon. Sai famar murzar da iska mai zafi yake daga bakinsa. Ran maza ta ɓaci. Rai a matuƙar ɓace ya ce, "I hate her. I don't want to see her close to me. Tell her to leave this house. If not, I will kill her with my own hands." Da kai ƙarshen magana tare da ƙara shaƙe wuyar James ɗin da ƙarfin gaske. Cikin fushi James ya sa hannu ya damƙi hannun Michael da ke wuyarsa, yana ƙoƙarin ɓamɓare hannun Michael ɗin daga wuyar nasa yana faɗin, "Oya, go and kill her." Ya yi magana cikin ɓacin rai. Tashin hankali, su je ba su taɓa ganin James ya yi wa Michael magana cikin tsawa haka ba sai yau. Ba su taɓa ganin inda suka samu saɓani ba sai yau. Daddy na ƙoƙarin magana cike da tashin hankali a face ɗin shi. Bai kai ga buɗe baki ba, ya ga Michael ya ƙara shaƙe James da ƙarfi kamar zai kashe shi. Yayin da shi kuma James ya ƙoƙarin ɓamɓare hannun Michael daga wuyarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku yi mana like.